Asuban farko ba. Ina fita, Allah ya ji kan mahaifiya, za ta fara addu'a, Allah da ya dawo da shi lafiya. Allah, saboda zan fita tun daga gidanmu zuwa gidansa, mai iya yiwa tafiya ce da ta kai minti 40 ko abin da ya kama da haka, amma ba zan ci karo da mutum ɗaya ba akan hanya. Cikin dare ne zan fita. Saboda me? Ina son idan za a yi karatun sassafe a fara da ni na kammala, in dawo in tafi ko kasuwa ko wajen koyon sana'a. Na koyi ɗinki a gidanmu, na koyi makanikanci na gyaran mashin, na koyi kafintanci a vocational training center, na koyi electrical engineering wanda ake ce electricity a makaranta. Muna neman kuɗi taro da sisi. Abinda na fara kasuwa da shi, buhun wake na saya na ajiye. Bayan lokaci da aka yi hutu na sai da shi, na fara tafiya wani gari a Gombe, Daɗin ko ina sayo shinkafa ina sayarwa.